Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Hijabi kawai na zira, na ɗauki purse da yake ina da 1000 a ciki, na fita. Bakin ƙofar gidanmu na sauka. Ina taka sauran gidan na ji wani irin kuka na shirin kuɓuce min. Haka na daure zuciyata na shiga. Anna na ƙoƙarin shiga ɗaki na yi sallama. Anna sai ta juyo ta sanya hannayenta a ƙirji tana kallo na. Take wani irin kuka ya kuɓuce min. Na durƙushe a wajen na shiga rera shi. Na yi mai isata, Anna bata ce da ni ƙala ba. Sai hannayenta da ta naɗe ta ɗan jingina da bango tana kallo na. Cikin rawar murya na ce, "Anna, ina yini?" "Ya isa Nafisa, kin gama kukan?" Ta faɗa. Ban iya bata amsa ba sai share hawayen da nake yi da hijabi. "Anna, na gaji, ashe Kabiru ba mutumin kirki ba ne," na faɗa muryata na rawa. "Ya isa Nafisa, kar ki ce mun komai. Kowa da kika gani a duniyar nan akwai ta inda yake da tawaya. Babu ta inda zaki ce sai kin samu mutum a yanda kike so. Kowane ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Ki yi haƙuri kamar yadda kowace mace take. Wannan ya zama lokaci na ƙarshe da zaki kawo min ƙara ko ƙorafi game da zaman aurenki. Ba ni ba har ma kowa, ki riƙe sirrin gidanki. A yanzu ba ni da buƙatar ki sama min wata damuwa, don Allah Nafisa, ki bar ni na ƙarasa tsufa na cikin kwanciyar hankali." Cikin rawar murya na ce, "Insha Allahu Anna, ki yi haƙuri. Baki yi min komai ba Nafisa, tashi ki koma gidanki kin ji, Allah ya yi miki albarka." "Amin," na amsa ina miƙewa. Sai da na tare Napep na tuna da bani da ko sisi, ɗazu ban yi ciniki da mai Napep ba, kuɗin drop ya ɗauka. Sai da na ce masa zan shiga gida na kawo masa. A hanya muna tafiya ina jin maganar Anna a cikin kaina. Insha Allahu ba zan kuma zuwa musu da matsalata ba. Ta yi gaskiya, shekara ta 40 nake hararowa, na yi girman da ya kamata a ce ni zan yi wa wata nasiha ta yi haƙuri, ba wai ni nake kai ƙara ba. Ko zuciyata za ta tarwatse don haƙuri, zan fi son hakan akan na kuma kai ƙara insha Allah. Mai Napep na yin fakin ido na ya sauka akan Rabi da muke makotaka da gidansu. Tana tsaye gaban motar Kabiru sai wani karkaɗe-karkaɗe take yi. Wani abu ya sake cakar zuciyata, ashe Kabiru bunsuru ne ban sani ba, kowace mace kenan yake bi, Rabi budurwar da ta taya ni kwana, yarinyar da kan shigo ta ɗan min shara da ɗan gyare-gyaren gida. "Hajiya, ke nake jira," muryar mai Napep ta daki kunnuwana, na haɗiye wasu yawu masu zafi ta busasshen maƙogwaro na. Sosai Rabin da ta ganni ta sha jinin jikinta har da ɗan kyarma jikinta ya ɗauka. A diririce ta ce, "Anti, dama wajen ki zan shiga yake ce min ba kya nan, sannu da dawowa." Yauwa kawai na faɗa tare da wucewa. Wani irin tururi zuciyata ta yi. Haka na ji ta ƙeƙashe akan al'amarin Kabiru. Ban yi masauki a ko ina ba sai akan gadona. Gaba ɗaya ji na yi duniyar na juya min, maganganun Anna sai yawo suke min. Haka hoton Rabi da take karkaɗa ƙirji a gabansa na hasko min, na limshe ido na na jingina da bango ina ambaton sunan Allah. Na ji shigowarsa ɗakin amma ban buɗe idona ba. Bana ko son ganinsa, kwanciyarsa saman cinyata ne yasa na buɗe idona a firgice ina kallonsa. Idanunsa hawaye na fita yake kallo na, na shiga kiciniyar janye kansa. Ya ɗaga ni sannan ya tsira min idanu, bakinsa na rawa ya ce, "Nafisa, don Allah ki yi haƙuri, ban miki adalci ba na sani, wallahi ina iya ƙoƙari na wajen tsare kaina, shaiɗan ne da kuma wani abin da ban san menene shi ba yake sanya ni biye-biyen nan, abin kamar jifa, amma wallahi bana aikata zina. Abin ni ma na damuna wallahi sama da ke, don Allah kar ki hukunta ni ta hanyar juya min baya ko kuma hana mana zaman lafiya, ki taya ni mu yi yaƙin nan tare. Ki rufa min asiri don girman Allah Nafisa." "Kabiru, babu wani jifa sai son zuciya. Ba za ka kuma lulluɓe da bargon ƙarairayinka ba. Ina tausayin abin da yake cikina. Da ina da hali da na goge samuwarsa. Ina tausayin zalunci da cutarwar da ka yi wa mutane da addinin ka su shafe shi, ba zan kuma ce maka komai ba, amma kowa ya mara kyau zai gani a ƙoƙon kansa. Nafisa." Na dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu da cewa, "Kar ka ce min komai, ƙaryarka ta gama tasiri a kaina." Na fice na bar masa ɗakin. Kabiru mugun ɗan bariki ne, haka yayi ta bi na yana kwantar da kai. Na san duk ƙarya yake yi kamar yadda yake yi min a koda yaushe, shi yasa na daure har ya gaji ya saka min ido. Kwana kusan 3 a tsakani magana bata haɗa mu ba. Zan yi girki na ajiye masa da dukkan abin da yake buƙata, na shige ɗakina na yi kwanciyata. A kwana 4 kacal na yi bala'in ramewa, na yi wani irin haske ɗau.
Kana gani na ido da turtsetsen ciki kawai zaka gani. Safiyar Talata nake da awo, da na kammala dukkan abin da zan yi, na shirya cikin riga da zani, na ɗora hijabi na a kai. Yana kwance ya yi rubda ciki na shiga ɗakinsa, idanunsa akan wata yarinya baka yana ƙarewa hotonta kallo. Zuwa yanzu al'amarin Kabiru har tsoro yake bani, ban taɓa ganin namiji mai bala'in son mata ba. Da alama yana cikin mazan da ake kira da masu yawan buƙata. Na ja tsaki a fili, yayi hanzarin kife wayar tare da ɗagowa ya ce, "Sarauniya, ina kwana?" Na yatsa na fuska na ce, "Zan wuce awo, bar na taso na kai ki." "Ai kai ki aiki na ne, ranki ya daɗe. Allah ya sauke ki lafiya. Ban da buƙata," na faɗa tare da ficewa. Haka ya biyo bayana yana magiyar na shiga, amma na yi banza da shi. Na samu napep na shiga na bar shi yana kallo na. Cikin ikon Allah ina zuwa wajen awon ni ce lamba ta uku, dan da sassafe na je. A wajen na sayi egg roll da lemon roba na shiga cusawa. Na jima ban jin daɗin cin komai hatta da abinci. Ina ci ne don maganin yunwa kawai. Misalin ƙarfe 8 da mintuna aka kira ni don ganin likita. Lafiya ta ta jariri na ƙalau, sai dai maimakon kan ya zamana a ƙasa to a sama yake. Don haka likita ya ce na kwanta zai gyara kwanciyar bebin. Yana gyarawa bebin na komawa, haka suka haƙura suka bar shi. A cewar su gaba a kuma gyarawa. Gaba ɗaya haka nake jin jikina da yanayina babu daɗi. Ko da na fito ƙarfe 8:42. Ƙasan wata bishiya na samu na zauna ina jin yadda abin da ke cikina ke juyi. Ina nan zaune wata mota ta yi fakin a gefe. Wata mata ta fito na ɗauke kaina. Nafi, na ji muryar wani ta kira ni. "Yaya Sabiu, ina kwana?" Na faɗa da murmushi ina kallon aminin ya Muntari. "Lafiya ƙalau, ba awo kika zo ba kike zaune a nan?" "Na gama ina ɗan hutawa ne kan na fita gate na samu abin hawa." Na faɗa ina duban matarsa na ce da ita ina kwana. Ta ce lafiya ƙalau, Allah ya sa ni ma na gama da wuri haka. Na ce mata amin ina ɗan murmushi. "Nafi, mu je to na sauke ki ko?" Ya faɗa yana miƙa wa matarsa kuɗi. Ai kuwa na gode yaya. Har ƙofar gida ya sauke na fita ina ta yi masa godiya. Na saka mukulli na buɗe ƙofar gate ɗin na shiga. Ƙofar falon ma a datse na jita, duk da na ga motar Kabiru a gida. Ƙila ya fita ne ba da mota ba. Na buɗe na shiga ciki da ƙaramar sallama ta, TV a kunne take tana aiki, ga sanyin AC duk da lokacin sanyi ne. Fitsarin da nake ji shi ya hana ni tsayawa kashewa na yi ɗaki da sassarfa. Wani irin dokawa ƙirjina ya yi, yayin da komai nawa ya tsaya cak na je hutun wucin gadi. Tsaye suke baki ɗaya suna aikata masha'arsu. Wani irin jiri ne ya taho min zai kada ni, na yi hanzarin dafe ƙofa ina ambaton Allah. Ƙarar ƙofar ce ta ankarar da Rabi, ta shiga ture shi yana kuma matse ta. "Anti, Anti Nafisa ce," ta faɗa ina hango yadda jikinta ke rawa. Cikin dauriya da zafin nama na fice daga ɗakin tare da kulle shi. Jikina har rawa yake yi, na wuce inda ake ajiyar fetur, zuciyata ta ƙeƙashe akan na ƙone 'yan iska. In ta kama har da ni kaina. Ko babu komai na rage azzalumai irin Kabiru a doron duniya. Cikin sa'a na ɗaga galan fal da fetur na ɗauka na ja a shana na koma. Sai da na buɗe galan ɗin tukunna na shiga na watsa musu fetur ɗin su dukkansu na kulle ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fetur ne fa, cewar Rabi tana kurma ihu. "Nafisa, kar ki ƙyasta a shanar nan, ki tsaya na yi miki bayani." "Uwarka da bayanin, sai na ƙona ku tsinannu, Allah ya tsine maka Kabiru." Na faɗa ina ƙoƙarin ƙyasta a shanar. "Wallahi anti shine ya ce kina kira na, wallahi tallahi ban san ba kya nan ba, dan girman Allah kar ki kashe ni." Ta faɗa tana gunjin kuka. Na ce kya yi bayani a gaban Allah idan kin je can. "Nafisa, wannan fa hauka ne, kar ki ƙyasta a shanar nan," ya faɗa yana don faro ne. "Ƙaraso tsinanne," tana kamawa ina jefa maka, daga wannan wutar ka yi tazarce zuwa jahannama. Na faɗa jikina yana rawa, gaba ɗaya ashanar ta ƙi kamawa, ji nake kamar na hura wutar da bakina. Haka nake ta gwadawa ina sauraron zagin da Rabi take kutuntuma masa akan yayi mata ƙarya ya yaudare ta zai jawo a kashe ta banza. Wallahi bata bani tausayi ba. Buri na kawai na ƙone ɗiyan banza, na ma manta wai haramun ne azabtarwa da wuta in ba Ubangiji ba. "Nafisa, dan Allah ki nutsu zan daina, wallahi na miki alƙawari na daina." "Allah ya tsine maka Kabiru, a ɗakin aure na zaka kawo karuwa. Ka yi tunanin yau ma sai yammaci zan dawo ko? Yawon ta zubar ɗin da kake yi kwararo kwararo a waje bai yi maka ba, sai ka kawo min karuwa har cikin gida." "Nutsuwa zan yi na ƙyasta a shanar nan ta ƙone ku kafarai kawai," na faɗa cikin kuka cike da takaicin ƙin kamawar ashanar.
Ka ce mata babu ruwana, ka ce mata ƙarya ka yi min tana kira na na zo. Anti, wallahi ban san ba kya gidan nan ba. Anti, da zan ci amanar ki, da na daɗe da cin amanar ki. Wallahi tun kafin ki zo unguwar nan yake bibiya ta. In dai ya ganni sai ya taɓa ni, amma hana shi nake yi. Anti, ni na san zafin cin amana, wallahi ba zan miki ba, yaudara ta yayi. Ban ankara ba na ji ya wabce a shanar a hannuna ya kuma kifa min mari. Yana sauke hannunsa, ni ma na ɗora nawa a kuncinsa na ce, "Kai mazinaci, har kai ne zaka ɗaga min hannu na ƙyale ka? Ba ka da wannan ƙimar wallahi, tur da mutum irin ka." Ido kawai ya tsira min, ƙwallar da ban san ta mecece ba ta ɗigo masa ya shanye ta, sannan ya nufi ƙofa tare da buɗe ta, ya dube ta ya ce, "Zo ki fita." Ta nufi ƙofa ta doka tsaki ta kalle shi ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai da kaja aka ɗaga min hankali." Cikin sanyi ya koma gadon ya zauna tare da kifa kansa akan cinya. Na buga tsaki na shiga ban ɗaki na gyara jikina don ta nufi tsarin da nake ji ya kuɓuce. Ko da na fito baya nan, gidan gaba ɗaya ya yi min baƙiƙirin, alƙawari ne kuma na ɗauka babu wanda zan kuma tunkara da matsalata, sai dai su ji labarin mutuwata idan Allah ya nufa auren Kabiru ne ajalina. Ƙarfe 9 ina kwance kan doguwar kujera aka turo ƙofar, kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kaina. A gabana ya zube ya kamo hannuna ya haɗe da nasa, na ɗago idona na sauke a kansa. Kallon tsakiyar idanun juna muke yi, na san idona na fidda tsanarsa ne yayin da nasa yake fal da hawaye. Na zare hannuna ya kuma riƙewa ya ce, "Nafisa, na san ban kyautata miki ba, ba ni ma da bakin da zan yi miki wani bayani don na san ba za ki fahimce ni ba, amma ki bani dama na zama ƙarƙashin juyawarki. Allah ya sani ina son ki. Duk abin da nake bana fatan na yi abin da zan so ranki. Na baki ragamar bani umarnin na yi ko kar na yi, na rantse miki da Allah ba zan saba dokar da zaki gindaya min ba. Alfarma ɗaya nake so ki yi min, kar ki ƙaurace min, kar ki maida zaman mu irin na 'yan barsan. Ga wayata ki goge duk wanda kike so ki goge. Idan kin so ma ki karya sim ɗin ki duk yanda ranki zai huce. Safe rana dare zan zama a inuwarki. Banda wajen aiki babu abin da zai sa na ɗaga daga kusa da ke." Ban san me yasa ba, sam kalaman Kabiru ba sa shiga kunne na da kyau, bare su yi tasiri a zuciyata. Na riga da na aminta da shi ɗin maƙaryaci ne, kuma bana jin akwai abin da zai saka na sauya kallon da nake masa. Babu ɓacin rai na yi jarumtar haɗiye shi. Sannan na dube shi na ce, "Don Allah Kabiru ka shafa min lafiya, duk abin da zaka faɗa a yanzu ba zan taɓa fahimtar ka ba. Tsakani da Allah in kai ne a madadina ya zaka ji ka ganni da ƙato a cikin gidan aurenka? Wallahi sosai nake jin bala'in tsanarka, ka rabu da ni ka ƙyale ni kawai." Na faɗa ina miƙewa, tun daga ranar ya rage shishshige min. Haka baya fita sosai, idan ya dawo aiki bayan masallaci babu inda yake zuwa. Yakan ɓata lokacinsa wajen kallon fim ɗin Turawa ko kuma ya yi ta karatun Alƙur'ani. Lokuta da dama idan ina abu sai ya zura min ido ya yi ta kallo na, baya ce min komai, ni ma kuma bana ce masa. Idan dare ya yi zai kwanta a gefe na, na kwanta a gefe. Idan ya ji alamun na yi bacci sai ya rungume ni da hannayensa. Na sha jin yana sauke ajiyar zuciya idan ya yi hakan. ‘Yan uwansa har zolaya ta suke yi akan na mallake shi tunda har ya rage zuwa gida. Wayarsa lokuta da dama tana ringin ko ma na ce kusan kullum, amma sai ya katse. Ran nan ina ban ɗaki da wayar ta ishe shi ya ɗauka. Hadiza ce tsohuwar matarsa. Ya buga mata warning akan ta shafa masa lafiya. Kar ta kuma neman sa, ya tuba, kuma wallahi idan ta kuskura ta kashe aurenta shi ba zai aure ta ba, domin yana son matarsa a yanzu, baya fatan kuma yayi abin da zai so saranta. Wallahi har sai da na yi murmushi bayyananne wanda na jima da daina yin sa. Ko da na fito har wani nishaɗi ne yake ratsa ni. Yau ta kama Litinin, plantain na soya mana da kwai, ina goge hannuna bayan na kammala abincin ya shigo kicin ɗin. Cikin shirinsa yana cewa, "Ni zan fita, akwai abin da kike buƙata ne?" Na ce masa na gama abinci fa. Na faɗa ba tare na dube shi ba. "Azumi nake yi, sai na dawo, idan akwai abin da kike buƙata ki min text." Ya faɗa yana ficewa. Na bayansa da kallo, ya rame sosai. Shekaran jiya ma azumin yayi. Na san Kabiru mutum ne mai son cin abinci, kuma mabuƙaci ne sosai. Na san azumin da yake yi baya rasa nasaba da yanda yake so ya killace kansa. Sai na ji tausayinsa ya tsarga min a zuciyata. Abincin ne ma ban wani ci na ƙwarai ba. Na shige ɗaki bayan na gyara gidana. Nokin da ake yi a ƙofar gate ne ya farkar da ni daga baccin da nake yi. Na ɗan gyara fuskata sannan na nufi ƙofar na buɗe. Wata mata ce hannunta riƙe da bebi mai kyau. Ban ga fuskar matar ba, da ke tana sanye da hijabi ne da niƙab. Na bata hanya ta shigo, a falo na yi mata masauki ina cewa sanda zuwa, da murmushi a muryarta ta amsa tana ɗaga min niƙabin. Baƙa ce mai matsakaicin kyau da yawan fara'a.
Ta ce, "Ina kwana? Kamar ma na tashe ki a bacci ko?" Na yi murmushi na ce, "Aikin kyauta da na makaratuwar rana." Murmushi ta ita ma ta ce, "Maƙociyarki ce ni daga jikin gidan da ke kallon naki. Shekaran jiya muka tare, na ce bari na shigo mu gaisa. Sunana Ummi, ‘yarki kuma sunanta Taslim." Na ce, "Masha Allah, kin riga ni shigowa kenan, ni da ya kamata a ce na zo, sannu da zuwa. Sunana Nafisa." Na ƙare faɗa ina miƙa wa Taslim ɗin da ke ta ɓangala min dariya hannu. Ta maƙale tana dariya, na ce da ita, "A'a, dariya daga nesa." Ummi mai son surutu ce, sosai muka yi wani sabo na ban mamaki. Mun yi hira kala-kala tamkar wanda suka jima da haɗuwa. Gab da azahar muka ji alamun buɗe ƙofa. Ta ce, "La, kin ganni ina ta zuba har mai gidan naki ya dawo. Na hana ki girki ko?" Dariya na yi na ce, "Azumi ma yake yi, aikin ɗebe min kaɗaici." Da sallama ya shigo muka amsa baki ɗaya. Kicin ya nufa ya ajiye ledar hannunsa. Sannan ya zo ya wuce. Maman Taslim ta gaishe shi ya amsa ba tare da ya dube ta ba ya wuce. Abu take dannawa a wayarta, hakan yasa duk muka yi tsit, sai Taslim da ke ta wasanninta. Zuwa can ina ga ta tura saƙon ne sai ta ɗago da mamaki a fuskarta, amma sai na ga ta haɗiye ta miƙe tana cewa, "To bari na yi gida sai wani lokacin kuma, fatan za ki ɗauke ni ‘yar uwarki." Ta ƙare magana tana min murmushi. Na ce, "Allah ya sanya alkhairi a zumuncinmu, na gode sosai." Ita ma ta ce, "Amin, na gode." Na yi mata rakiya har bakin gate muka rabu cikin daɗin rai. A falo na same shi da ɗan murmushi ya ce min, "Baƙuwa aka yi kenan?" Ban san me yasa ba sai na ji haushin tambayar tasa, ko dan na san idonsa idon kallon mata ne. Ya fahimci hakan sai ya ce, "Allah ya baki haƙuri. Kayan ciki ne na kawo, don Allah ki taimaka min da farfesu." To shine kawai abin da na ce masa, ya yi min sallama ya koma. Da yammaci bayan sallar la'asar na shiga kicin, farfesun na fara ɗorawa, sannan na shiga haɗa jollof rice. Ina kicin ɗin na ji knocking, hijab kawai na saka na fita. Yarinya ce da bata wuce shekara 10 ba, hannunta riƙe da flask, har ƙasa ta tsugunna ta gaishe ni sannan ta ce, "Gashi in ji mamanmu ta ce tana gaishe ki." Sai na tsaya tunani, yarinyar ta ce, "Maman Taslim wadda ta zo ɗazu." Au, ai kuwa ki ce mata na gode sosai, na faɗa da murmushi. Haka rayuwa ta yi ta wucewa, sosai na ga sauyi a tattare da Kabiru. Ya koma wani shiru-shiru haka, mabocin shan shayin lemon tsami, ya rage ɗaukar waya idan ba wai kira ba ne mai muhimmanci. Yaransa kan zo mana wani jefi-jefi, to sai idan sun zo ne nake ganin dariya da farin cikinsa kamar baya. Ya koma wani sukuku da shi, baya nema na sai dai ya sha lemon tsami. Lokuta da dama cikin dare, haka zai yi ta juye-juyensa har ya ɗan samu salama. In na so taimaka masa sai wata zuciyar ta hana ni. Wata irin shakuwa ce ta shiga tsakanina da maman Taslim. Kusan kullum ta kan leƙo da ke ni ba mai yawan son fita ba ce. Yau tun sassafe na tambaye shi zan fita maƙota. Bai hana ni ba, duk da yau ɗin na ga ya tashi cikin yanayi mara daɗi. Kamar ma har harara ta yake yi idan na gifta. Haka ya fita bai koyi min sallama ba. Da yammaci likis na shiga gidan nata, tun daga bakin gate nake jiyo kamshin turaren wuta mai bala'in daɗi. Babbar 'yar Khadija ita ta buɗe min ƙofar ta yi ciki da gudu tana faɗin, "Umma, ga Anti Nafisa." Da fara'a da murna ta fito tana faɗin, "Oyoyo, yau na yi babbar baƙuwa." Na samu kujera na zauna ina cewa, "Ashe fita ma za ku yi na zo ko?" Dalilin yadda na ga ta sha kwalliya sosai. Ta ce, "Babu inda za ni, me kika gani hala?" Ta faɗa tana ajiye plate ɗin ruwan sanyi. "Na ga kin sha ado ne." Dariya ta yi ta ce, "Zamanin nan Anti Nafisa ai sai da kwalliya. ‘Yan matan nan afujajen fa suke bibiyar mazajenmu. Idan baka yi kwalliya ka gyara ciki da waje ba, sai dai ki ji an miki wuf wallahi. Musamman ma idan mijin naka mai kula-kula ne. Kin ga kuwa idan na zauna ai zan ga zama." Ta ƙare maganar tana tashi, ta dawo da cup guda biyu ta miƙo min ɗaya ta ce, "Surukar ki fa na son ki Anti Nafisa, kin ga ɗazun nan aka kawo min wannan tsumin." Na ɗan yamutsa fuska na ce, "Ni kin ga ban cika shan waɗannan kayan ba wallahi domin ba sa min daɗi." Ta ce, "Tab, Dija, tashi ku shiga ɗaki maza ki ɗauki Taslim kin ji?" Sai da suka wuce sanan ta kalle ni ta ce, "Saboda me ba kya amfani da su Anti Nafi, ko wanda kike using ba su da inganci ne?" Na ce mata ba haka ba ne, mijin ne gaba ɗaya ya fita a raina, na gaji ne wallahi. Ta ce, "Lallai ma, amma ba ki da wayo. Yanda maza suke wahala a yanzu, ‘yan mata fa duk munin mijinki wallahi bibiyarsa suke yi. Bare naki ma mijin masha Allah, ko ta ina bai da makusa, wallahi Anti Nafi ki tattala mijinki. Da kin san abin da na ɗanɗana kafin baban Taslim ya dawo min lafiya lau, wallahi sai kin zubar min da ƙwalla. Uwarki ubanki muke yi da budurwarsa. Wallahi hoton tsiraicin ta muraratan take tura masa domin ta ja hankalinsa. Ranar da na gani kamar zartacciya haka na koma, na kuma tafka wautar ƙaurace masa, ashe wawanci na yi, na dalmiyar da shi zuwa ga shaiɗana. Wallahi nan suka baje kolin iskancin su da wannan tsinanniyar yarinyar.
Da ƙyar da su ɗin goshi na ƙwato abuna. To tun daga nan ni ban sake wannan sakarcin ba. Wallahi ɓarje soyayya muke yi dan na shafa wa ido na ƙwallon rashin kunya. Dan na lura a yanzu duk fitsara ce ke karkatar da hankalinsu. Amma da na fara yi ba gashi yanzu mun dawo kamar Romeo da Juliet ba. Soyayya muke zubawa sosai kamar sabbin haɗuwa a soyayya. Magungunan nan ma wallahi suna taimakawa sosai. Dariya nake sosai ina yaba surutun matar nan, nace kai baki da dama maman Tasnim. Tace ai dole na yi hagu hajiyata, na rantse miki da Allah mazan nan na yanzu duk sai addu'a, tsalle tsalle gare su kamar kwado. In kika yi wasa sai dai ki ji ana yi wallahi, baya nan baya can. In ba Allah ne ya tsare miki shi ba sai kiga an rasa zaman lafiya. Ai dole mu gyara hajiyata, gajiya da fushi ba namu ba ne, tunda ko mace ta fita da wuya ta samu salihin halin su ɗaya. In ma baki shiga layin 'yan iska ba da za su yi ta taya ki, wallahi dai ki yi haƙuri ki rungumi mijinki, dukkan abin da kike fuskanta lokaci ne, na tabbatar da sannu abubuwa za su wuce. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.